Kalli wannan wakan da muka nuna yanzu nan wajen tura saƙon nan, kaga abin da ya faru. Kuma kai Suleiman, akwai shawarar naka tare, barin ce da matanka kuma da kai nike son baku wannan shawara. A duk yanda soyayya ya shiga tsakanin mutane guda biyu, ya kamata ce da farko ranar da ka fara ganin ta, ka fara son ta, ya kamata ka dore ka riƙe soyayyan nan kowane ya ko yaya zai yi ko yaya ne al'amarin za ta zo. Ya kamata ku sanya haƙuri. Soyayya na da wani abu wanda yake da mahimmanci. Da farko, da ranar da za ka so mace ko kuma kun zama biyu, ka kara wata zuwa ga rayuwanka da kace so kana yi da kace yi a duniya, shine ranar nan ka karawa kanka haƙuri, ka karawa kanka koyan, ka sa kanka a cikin makarantar shiga, ka shiga makarantar irin koyan zamantakewa, kun zama ku biyu. Saboda rayuwa, da farko da zarar ranar da ka fara gaya mata kana son ta, ka tuna cewa soyayya ne ta jawo ka kuma kace son ta, kuma abokiyar Zamantakewa kace so.
Zamantakewa ne.
Kana ji ko? Saboda duk lokacin da za ta kawo matsala, ka dinga tuna, ba ranar nan za ka tuna ba ne, ka dinga tuna da baya cewa waccan nan yarinya da take fada da ni yanzu nan, akwai ranar da na yi nuna mata soyayya kuma ina son ta. Abin da zan baka shawara shine, kai namiji, ka dinga alola. In ka yi alola, ka roki wa Allah duk abin da yake kawo mana matsala a cikin Saɓani a cikin soyayyan nan, Allah ka goge mana shi, saboda ka gan shetan na iya yin komai.
Saɓani.
To ke mace kuma, insha Allahu ina ji kuma Suleiman zai mai miki da saƙon nan.
Fati, kin lura da wani abu?
In kina matsayin mace, ya kamata akwai abubuwa guda biyu. Na farko, ki san cewa na mijinki ne. Na uku, na biyu, kin yarda a zuciyanki ranar da ya tambaye.